I have the money. I have everything. I have everything. The car, the workers, the managers, dukkan dukiyansa, all the documents, they are under me. Yanzu ni suna ƙarƙashi na. Babu wanda ya isa kuma ya ce wani abu. Ka bar ni sai wahala nake yi. Ka bar ni sai shan wahala nake yi. Ina da ɗan uwa mai kuɗi, mai dukiya, daga ni sai kai a duniya. Shikenan kuma ni zan zauna cikin sai dai roƙo in tambaye ka miliyan 1, miliyan 2. You deserve. You deserve this, brother. You deserve it. So, mutum ka tsaya ka rufe min ƙofa? Haba da Allah. Why?
Babe. Haba babe. Ka bani mamaki matuƙa. Yanzu duk irin shawarwarin da nake baka fi sabilillahi. Fi sabilillahi ina baka shawarwari masu kyau, babe. Amma sai da ka aiwatar da abin da ranka ke so? To shikenan. Yanzu ya tafi. Ya za ka yi da kuɗin? Ka faɗi min me kake so kai da kuɗin?
Amma ina zuwa, baki dai ji abin da na faɗi ba ko da nake zuwa nan. Me kawo ki wai me ya na ganki a nan ba wait, idan zaki zo ki dinga kira na.
Duk Duk abin da kake faɗi ina ji yana cikin kunnena.
Habiba, you know that I love you. Kuma wallahi duk wanda ya san sirri na, ke kin sani komai zai iya faruwa fa, amma kin san ina son ki, ki daina shiga cikin, ki daina min bincike. Yanzu kawai kin shigo gidan nan ba tare da na sani ba. Why?
Babe, in zan zo wurinka sai na nemi umarninka?
To da Allah, abin da kika ji ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ni ba abin da yanzu nan na gama kiran yan sanda, ya za a yi aje a turo da wani, ya za a yi aje a turo dan uwana? Ba yana nan da rai, ba su kashe shi ba. Kidnappers ɗin nan kin san halin su, kuɗi suke so. Oh my dear, ki yadda da ni kawai. Magana ce kawai nake personally.
Ban yarda ba. Ba kuma zan yarda ba.
Ki yadda da ni. Amma ki sani ba na so kowa ya shiga min rayuwa. Na ina ƙaunar ki, I love you, Habiba. Duk kuma wannan maganar da kika ji wallahi ba hakan ba ne ma. Ina ƙaunar ki, ina son ki. Please ki bar maganar nan.
Ban yarda ba. Ba kuma zan yarda ba.
Kin san cewa ina nan ina iya ƙoƙari na a fito da yayana, akwai wanda ya kai ni san shi ne? Ai na yarda da shawaran ki. Wancan shawara da ni ma na zo na ga shawaran ki na da kyau. Ke barin ga miki, yanzu ma nake magana da 'yan sanda. An ce lalle lalle za a fito da shi. Ga Allah ki haƙuri, ki zo mu je.
Ina? Gaskiya ni ban yarda ba.
Za ki yarda idan mun zauna da ke. Yanzu ki zo mu ci. Tunda dama waje na ki zo, mu je mu shiga mota kai ki gida.
Ɗan uwa, ɗan uwa, ɗan uwa. Ka tuba, ka tuba, ka tuba.
Gaskiya abin kwata-kwata babu daɗin ji.
Tuba.
Wallahi.
To amma insha Allahu duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu asirinsa zai tonu insha Allahu.
To, maganan gaskiya ban ji daɗin kalmar nan naki ba. Ai ba wani abu da yake muke magana wai wani asirin su zai tono. Kin san wannan abun ni ma dai abun dai Allah dai ya kyauta dai kawai. Allah dai ya tona asirin nasu.
But how possible is it for people to come into his house and kidnap him? There must be an informant.
So na ji daɗi, I really appreciate da kuka zo kuma kun nuna man damuwa. Yanzu dai dukiya ta zama nawa, na zama ni ne komai, amma alhamdulillahi, eh, mun yi iyayenmu, mun kai ga ma 'yan sanda. We reported to police, but up to now no any sign.
Are you sure?
Yes.
Gaskiya abin da ya faru abin akwai mamaki kuma babu daɗin ji gaskiya. Amma lokaci ya yi da insha Allahu Allah zai tona asirin mutanen da duk wanda ma yake da sa hannu akan wannan al'amarin.
When this news got to me, like, I cried. I was so disappointed. Your brother is a very good man. I've heard about the numerous humanitarian services he has been rendering to the community, and something like this will happen to him. Why?
He told me the first day you met, he dropped his wallet.
And you follow him, you take a bike, follow him, drag him, and give him that one.
Yes.
You are very nice, but we cannot do anything about it. Ba abin da za mu iya yi, ko ba haka ba?
Have you reported to the police?
Yes. Mun gaya ma 'yan sanda.
Are you sure?
Ban gaya maki cewa mun gaya ma 'yan sanda ba? So, Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So ba abin da muka iya yi yanzu sai dai mu jira kawai. Tun sun ce mun ba sa, sun ce ba sa buƙatan kuɗi, they will just kill him. Gaskiya abin da ya faru kenan.
Ɗan uwa,
Don haka mu bar maganar nan mu ci gaba da addu'a kawai.
Ɗan uwana ne, ɗan uwa, ya za ka kashe ni, ɗan uwa, kai ya kamata ka nunan ƙauna, ɗan uwa, ya dace ai ka gane nufina, ɗan uwa, me za ka amfani bayan raina, ɗan uwa, ɗan uwana ne bakona, ka tuba, ɗan uwa, ka tuba, ɗan uwa, ka tuba, ɗan uwa, ɗan uwa.
Kaɗan daga cikin irin rashin mutuncin da kuka yi man kenan. That is why I call you. Na gaya maka, na gaya mishi cewa akwai lokacin da za ku yi nadama. Yanzu waye boss? Look at me. Waye oganka? Kamfanin waye kake tunani?
Ka mare ni.
Yes. Manager. You are no more a manager again.
Ni ka mara?
Yes, I slap you.
You slapped me.
Yeah, I slap you.
Ka mare ni.
Zan maka abin da ya fi mari. Yes. Za ka rama ne? Do you want to revenge?
This should be the first and the last time you will ever lay your filthy hands on me. Simply because our boss is no more, you think you have the guts or the power or the authority to rule.
Yeah.
Let me tell you something. As long as we haven't seen his corpse with our two eyes, He is nowhere.
Yeah, already gone.
And let me remind you of something.
Yeah.
As long as ba mu ga gawan manager ba, ba mu ga gawan MD ba, we will not handle anything to you. Ka sani yau, Without us confirming that the MD is finally gone, you are getting nothing from us.
Are you serious?
His assets all over Nigeria will never, ever be yours unless it is confirmed.
It's my blood brother. Are you out of your sense?
It's none of my business.
You die in prison. And I slap you, and I can slap you more and more again.
We shall see to that.
Okay.
We shall see to that. You need to tell us, where did you get the information that the MD is dead? Where?
Okay.
And then the lawyer that he assigned for his wealth will actually sign. And the elders in your house will sign also before we leave anything for you.
So definitely you will die in prison.
No problem.
Because you are taking yourself in danger. Taking yourself in dangerous situation.
Kar ka damu.
Ina mai tabbatar maka za ka mutu a gidan yari. Because dukiyar nan na ɗan uwana ne, kuma baya nan a yanzu. Sai ka ga gawan shi kake cewa ko? Sai ka ga gawansa kafin. Mutumin da aka riga aka ce kidnappers sun ce sun kashe shi. Yanzu kana mun magana that you see him, you see his dead body, wa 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 wa. Okay now. You will see. Wannan kaɗan ne kana shafawa ko? Just a little one.
A ina ka ji information cewa kidnappers sun kashe shi?
Yes. Ba ka ma da labari? Suna kira mu. Mu suke kira suna gaya mana, mun tambaye su kuɗi sun ce ba za su ba da ba. Kuma na yi maka haka ne don ka fara gane cewa irin abubuwan da kai min a baya kaɗan ne. So now get out of my house.
Bara in gaya maka. The battle line has just been drawn. This is just the beginning.
What do you mean with that? Me kake nufi da wannan maganan? What? This is the beginning?
The car should be around here.
Okay, around here?
Yes.
Okay. Just sit here.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mariam! Ah, we've been searching for you all over. Where have you been?
Maryam, ana ta duba ki, ina kika shiga?
To, ya zan yi? Ni ina gida ne ma, ina cikin aiki sai ga yaro ya aika an ce ana kira na a waje.
Haka ne.
Dan Allah wani abu ya faru ko lafiya?
You don't need to be scared.
Ba komai. Ah, Maryam, ki kwantar da hankalinki.
Na'am.
Kina ji na? Babu wani abin da ya faru sai alkhairi. Mun zo ne mu nemi taimakonki don mun san cewa duk abin da zai shafi taimako za ki iya mana. Kuma Insha Allahu ma muna nan mun fara bincike akan wane dalili ya sa ma aka kore ki.
Allah ya yarda.
Shi kanshi korarki da aka yi, muna ƙoƙarin Allah ya so yarda za mu dawo da ke. Kina ji?
I'm just here to help you.
Na gode.
That's good. Abin da yake faruwa, ina jin kin san dai abin da ya faru da Alhaji.
Ba abin da ban sani ba, na san komai.
Alhamdulillah. Kuma na san duk wani gudunmuwa za ki taimaka mana wurin bincike.
Gaskiya zan ba da goyon baya 100% akan haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. That's good.
We are very happy. We are excited.
We are happy. Yawwa. Maryam, don Allah ba wani abin da kika sani tsakanin Alhaji da wannan ɗan uwan nashi wanda muke ce mai Yallaɓai Ibrahim kenan ko?
Shi.
Alhaji.
Abu marasa kyau fa suka fara a cikin gidan nan. Ya fa bani guba da kanshi da hannun shi ina ɗakin girki.
Poison?
I'm serious. Ya bani da hannun shi in sa ma Alhaji guba a cikin abincin. Nuna ba zan iya hakan ba. Musa mai tuƙin mota na gidan Alhaji da kanshi ya gaya mai cire mai birkin moto. Bai yi hakan ba. Muka je muka samu Alhaji muka mai bayani, bai yarda ba. Ta sanadin hakan ya sa aka kira shi, aka kira mu, ga mu ga Ibrahim, ya ƙi yarda. Ibrahim da kanshi ya kore mu a gidan, ba mu son barin gidan.
Hey, Ibrahim.
Haka nan muka bar gidan nan ba don muna so ba.
Alhamdulillah. Mun ji daɗin wannan zuwan da muka yi gare ki kuma muka samu waɗannan bayanan. Maryam, na farko muna so za mu maka shi a kotu. Shin idan kina ganin idan muka maka shi a kotu akwai wasu za ki iya zuwa ki ba mu wasu shaidu daga wurinki?
Ai ba abu ne ba zan faɗi ba. Gaskiya zan faɗi. Saboda yayi ne kuma sai na faɗa. Sosai ma.
Tsakaninki da Allah?
Sosai ma.
Don't be afraid. We are rightly behind you. You don't need to be scared.
Insha Allah zan faɗi komai.
Ibrahim must be presented to the court.
Ibrahim
Kina jin abin da ta ce?
Ina jin sosai, zan ji. Zan kuma ba da gudunmawa a gun mai ƙarfi. Wanda za a sami da za a kama shi a hannu.
To shikenan. Mun gode da wannan gudunmuwa da kika fara ba mutum yanzu. Kuma za mu je mu yi shirye-shiryen maka shi a kotu. Duk wasu hanyoyi da ya dace mu bi za mu bi. Kuma in Allah da za mu zo mu neme ki, kuma kamar yadda na fara gaya miki kafin ma mu kai ga wannan magana na gaya miki. In Allah da za mu mai da ke aiki.
To na gode.
To kuma gashi tun yanzu kin fara gaya mana dalilan da yasa aka kore ki a aikin.
Allah ya taimaka to. Allah ba ku sa'a kuma akan hakan.
To ki sa ran ma kin koma aiki in Allah ya yarda.
To na gode.
Yawwa, kuma za mu je mu bincika, za mu maka shi a kotu, duk abin da ya dace a yi.
Alhamdulillah.
Za a neme ki.
Ai gara gaskiya a kokarta hakan.
To.
Shikenan, sai an jima.
Sai mun neme ki.
To sai an jima.
Thank you.
Yallaɓai, ku gaya min ko nawa ne zan ba ku. Allah ya min arziki, ina da kuɗi.
Please just tell me any amount you want. I'm ready to give you the money. I'm ready to give you whatever you ask for. Please spare my life. Don't kill me, please.
Kai yanzu a ce ka kwana 3 a nan, ko dan farin ciki ma ba ka yi baka mutu ba.
You have to be loyal, obedient. Wai baka dama kake maganganu haka da yawa anan? Ka ma yi sa'a da har ka kwana 3 a nan wajejen ma ban yi deleting ɗinka ba? Money is not our problem. Maintain your mouth. In kuɗi ne problem ɗin mu, ai da tuntun ma mun tashe ka aiki. Muna yin aikin mu ne bisa ga ka'ida. Muna cika alƙawari da ka gan mu a nan wajejen. Ba irin ku bane mutanen cikin gari. Don't ever talk any word here. I hope you get my point.
Na gane. Ina neman alfarma guda ɗaya. Na ji za ku kashe ni. Akwai ƙanina wanda shi ne abin alfahari na, wanda na san yana cikin wani hali yanzu. Don Allah ku bari in masa magana kafin in mutu. Duk abin da nake da shi in mallaka masa, ya zamanto nashi. Wannan ko kun kashe ni zan mutu da farin ciki.
A baka waya ka kira wani yan sanda su zo nan.
What do you mean?
Allah ku taimaka.
Means what? Kana nufin cewa mu baka dama kai waya a nan wajen?
Eh, a taimaka min. Kawai zan kira shi ne mu yi magana. Ba na buƙatar ko ya zo ya taimake ni ko na, tunda kun ce ba kuɗi za ku karɓa ba.
Eh, ba kuɗi ba, amma saboda in ka kira shi kila ya taho ka ce muna nan a bashi information ya zo da hukuma.
To ai ba da za in ce to bayan gashi ga ku a gabana. Kuma ai na san ko da ma dai ba kuɗin fansa za ku karɓa ba, kukan ba da waya a kira har a kawo kuɗi wata da watanni ma ba tare da an gane inda kuke.
Kenan kai kwastoma ne, dama ka saba zuwa har ka san yadda muke activities ɗin mu?
To ai ba wanda bai san ku ba.
Eh?
Ba wanda bai san ku ba.
A dole mu deleting ɗinka.
Mai gida, kana ganin ba za a bashi minti 5 ba kuwa?
Dama?
Eh, a bashi dama.
Means communication? Kana nufin ya kira 'yan sanda?
A'a, a jarraba bashi dama. To idan ya kira 'yan sanda sun san inda muke ne.
Ga bashi ne koko?
Ba shi 30 seconds.
Ansa.
Me numbers?
0 80 22 82 82.
Ya kamar ƙarfi. Me ke nan ba mu ji? A sarki, kalli dai nan baka ga.
Ya kai, duba dai ka ga numbers. Sunan waye? Mamaki.
Eh, a'a. A yi haƙuri, ƙanina ne da Allah. Ya ɗauka ne?
Say what?
Na ce ya ɗauka?
Bayan ba ku gama aiki ba kun fara kiran rana kuma? Wannan kamar nan yan kidnapping ɗin nan ne. Kun gama kashe shi ne har komai ya yi daidai? Bari dai amsa wayan gani. Hello?
Hello Ibrahim. Ibrahim.
Ah, yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake ciki? Ba su kashe ka ba har yanzu? Ah, la ilaha illallah. To shikenan, nawa suke so? A'a.
Hello Ibrahim. Ka kwantar da hankalinka, ba komai. Wataƙila ba za mu sake haɗuwa ba. Amma da Allah ina so dama in ban ma wasiya ne, sun bani sakan 30 ne. A duk abin da na mallaka na baka. Amma ni ina ganin tawa ta ƙare. Ina ganin tawa ta ƙare. Kai min addu'a Ibrahim, duk abin da na mallaka na baka.
Wai dama har yanzu kana raye?
Ka tsaya kai rikodin wannan abin. Ba su kashe ni ba. Tunda suka ɗauko suka ce za su kashe ni, har yanzu ba su kashe ni ba.
To dukiyanka na Dubai ba wane ne to wani manajan ne? Shehu ɗin nan ko? Dan baki na sani shi, na gane shi. Sauran kuɗaɗen fa? Wanda banku na san na gane takardun.
Ai yaya, to ba komai, tunda naka ta ƙare, ai duk dukiyar zan iya komai, zan iya riƙe su. Zan iya yin komai, duk zan kula da dukiyar. Zan gina gidan marayu, zan gina masallatai, zan sa malamai su yi maka addu'a. Allah ya ji kanka yaya. Eh, na ji bayaninka, na ji nasihanka, dukiyan duk na ji inda ka ce suna nan, waɗansu ma ai na san da su. Kai, wannan mutane mun nemi mun kai sun ce su ba za su karɓa kuɗi ba, kaga da sai a ɗauki kuɗi a ba su.
Allah ya yi, zan ma wannan magana ta ƙarshe da Allah. Na gode.
Stop!
Allah da ya ji kanka. Ɗan banza, ɗan banza kawai. Ai gara su mai suke jira ma ba su kashe shi ba ne mutumin nan tun ɗazu. Kai.
Kai, me ke kallo ne? Ƙasa da kanka ko fasa ma kai.
Yanzu ga yana ɗan uwan shi ne dama.
To shi ne ɗin ne ma fa ban gane.
Ka ji wani irin cin amana ko? Ka ji wani irin cin amana ko?
Durin wa.
Waje wansa zai ci uwarsa. Ka san menene? Me wannan lambar ya kuke da shi?
Illallah Muhammad Rasulullah sallallahu
Ibrahim ɗin nan wane ne shi?
Ibrahim shi ne ƙanina. Mahaifiyarmu ta bar min wasiya in tabbatar da na kula da shi, na kula da rayuwarsa. Shi ne dalilin da ya sa arzikin mata nake da shi na nema. Shi yasa na kira shi na ce komai na riga na bar masa. Dan Allah baya cikin wannan abu. Tunda ni za ku kashe, gani ku kashe ni dan Allah.
Ƙaninka ne.
Kuma mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To shi kenan, ba matsala.
Amma before you dismiss, kafin in gama da kai, akwai inda za mu kai ka.
To. Ha kuma za ku kai ni?
Za mu yi bincike ne a ciki.
Kana da ikon tambaya ne? Ban ce you have to be a loyal obedient here ba?
Ana ba ku haƙuri. Amma ni tunda na riga na yi magana da Ibrahim, ko me za ku mun kuma.
Okay.
Yaɗo.
Ina shirye, na riga na shirya mutuwa, na yi kalmar shahada, duk abin da za ku mun kuma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Za mu kashe ka, amma sai mun kai ka wani waje.
Tashi mu je, kun fasa ma kai.
Ba lokaci.